Ciki da Gaskiya.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Masu kallon mu, barkar mu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne da tashar NTA Gusau ke kawo muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 na yamma akan shirarwa da ayyukan gwamnati mai ci yanzu ta ofishin uwar gidan gwamnan Hajiya Huriya Dauda Lawal. A wannan makon muna ɗauke da rabon tallafin naira 50,000 50,000 ga mata 500 da uwar gidan gwamnan ta samar a ƙarƙashin shirin nan na sabunta kyakkyawar fata na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da ake gudanarwa a ofishin uwar gidansa Sanata Oluremi Tinubu. Sai ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kaya.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
A gaban ku domin ƙaddamar da wannan shiri mai tarihi ƙarƙashin shirin sabunta fata, wato Renewed Hope Initiative, tare da haɗin gwiwar gidauniyar Tony Elumelu. Wannan shiri za a ba mata 500 daga jihar Zamfara 50,000 domin tallafa wa kasuwancinsu, insha Allah. Wannan tallafi ba bashi ba ne, ba rance ba ne, kyauta ce domin ƙarfafa tattalin arziki na mata. Ina gargaɗi a gare ku, kada wata ta raba wannan kuɗi tare da wani, naku ne ku kaɗai, babu kashe mu raba. Allah ya sa wa kowa albarka a jarin shi. Ina miƙa kyakkyawan godiyata ga uwar gidan shugaban ƙasa, wato Sanata Oluremi Tinubu, bisa kulawarta da jajircewarta ga tallafawa mata a duk faɗin Najeriya. Ina kuma godiya ga gidauniyar Tony Elumelu bisa saka jarin miliyan 1 na naira domin wannan shiri. Haka kuma ba zan manta da mai gidana Gwamna Dauda Lawal bisa goyon baya da jajircewa wajen inganta rayuwar al'umma, musamman mata. Muna godiya sosai. Allah ya saka musu duka da alheri. Bayan wannan kuɗin tallafi da za a raba, kowace mace za ta amfana da buhun shinkafa ɗaya da kuma kuɗin mota na komawa. Mace uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya da gidauniyar Tony Elumelu da shugaban jihar Zamfara, wato Gwamna Dauda Lawal, da jihar Zamfara gabaki ɗaya, na gode sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ubangijin rahama, Allah sanya alheri. Allah sa a yi takwas. Allah sanya alheri. Allah ƙara ma wanga abu inganci.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah shi ƙara, Allah kuma ya ci gaba da ba ta ikon amfanar da al'umma baki ɗaya. Allah kuma ya sanya mata albarka a cikin dukkan al'amuran rayuwarta da na al'umma baki ɗaya, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya kyautata rayuwarmu da ta kullum musulmai Allah duka inda suke.
Na gode, Allah ya saka da alheri da wanga tallafin da anka bani, ina cikin neman buƙata ta Allah ya biya, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya sa ya yi shugaban ƙasa ma.
Na Honorable Binta Hassan Talatan Mafara, kansila mai wakiltar shiyar Galadima Talatan Mafara.
To abin da za mu ci sai dai mu ce mun gode ma Allah. Ubangiji Allah ka saka miki da alheri. Ubangiji Allah shi yi buɗi. Ubangiji Allah shi ƙara tabbatar mana da alheri cikin wannan gwamnatin. Ubangiji Allah shi ƙara kawo mana kwanciyar hankali da zama lahiya. Allah shi taimaki mai gidanmu. Ubanmu maganin kukanmu, uwan marayan Allah. Mun gode.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Haka kuma gwamnatin jihar Zamfara ta raba tallafin sana'o'i ga sama da mata 1,000 ta ofishin uwar gidan gwamnan Hajiya Huriya Dauda Lawal, wanda gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar. Haka kuma gwamnatin jihar Zamfara ta raba tallafin sana'o'i ga mata sama da 1,000 da suka fito daga ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar ta ofishin uwar gidan gwamna Hajiya Huriya Dauda Lawal, wanda gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar.
Sana'o'i 10 ne ko? Cikin izinin Ubangiji, yau mun haɗu a wannan wuri wanda wani program ne da uwar gida ta tsara don taimaka ma mata, mata kuma na jihar Zamfara a ƙananan hukumomi guda 14. Wannan ya ɗaya daga cikin irin aikace-aikacen da take yi na tabbatar da cewa an ba da tallafi da gudunmuwa ga mata, don mun san irin rawar ganin da kuka taka da kuma wanda za ku taka da kuma irin abubuwan da kuke yi na ci gaban al'umma. Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda aka yi alkawari, ko riƙe ba ni ne ba, amma dai makarabana sun ta wannan alkawura, dan ban cika yin alkawari ba, in ne alkawari nakan cika. To wannan ma da ikon Allah alkawarin da suka yi muku gashi muna cikawa ɗaya da ɗaya, wanda kuma somin taɓi ne bisa ga irin ƙudurin da muke da shi na taimaka ma al'ummar jihar Zamfara, ballantana mata da kuma matasanmu. Wannan abu ne wanda za mu ci gaba da shi. Kamar yadda ake gani yau, wannan program da aka yi na yau shine ranar cika shekara 2 da muka yi a kan mulki, wanda za a ba mata tallafi su 1,000, wasu masu toya ƙosai ne, wasu masu yin zoɓo da dai makamantansu. Fatanmu shine duk wanda Allah ya sa ta samu wannan tallafi ta yi amfani da shi kuma ta yi shi da kyakkyawan niyya. Duk abin da aka yi da kyakkyawan niyya, Allah na shiga cikin wannan al'amari. Saboda kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hannu a wannan abin da muka yi, ya zamanto shine mataki na fitar da ku daga cikin ƙangin da ake ciki na rayuwa, insha Allah. Kuma kamar yadda na faɗa turanci, wannan abu ne za mu ci gaba da yin su lokaci lokaci in Allah ya yarda. Kuma muna ƙara bara addu'a gare ku, mu a matsayinmu na shugabanni, da kuma na addu'a ya zamanto duk abin da za mu yi muku shi, mu yi muku shi akan gaskiya, ba a cikin zalunci ba. Assalamu alaikum.
A wannan gagarumin taro na shirin tallafawa mata 1,000 a jihar Zamfara, wanda ke daga cikin ayyukan bikin cika shekara 2 na gwamnatin mai girma gwamna mijina mai daraja. A yau za a ba wa mata 1,000 kayan fara sana'a ko ci gaba da sana'arsu, kamar sana'ar sayar da kayan miya, girke-girke na gargajiya da kuma lemun sha irin su zoɓo da kunun aya a gida. Haka kuma kowace za ta karɓi naira 20,000 don ƙarin tallafinta, insha Allahu. Wannan shiri yana ɗaya daga cikin muhimman batutuwa shida na ajandar gwamnatin gwamna, inda ake bai wa mata damammaki don su samu zaman kansu da ci gaba.
Ina roƙon Allah ya albarkaci wannan tallafin, ya taimake ku, ya riƙe muku sana'ar ku, kuma Allah ya ba ku riƙe sana'ar da amana, kuma ku samu nasara da kwanciyar hankali. Ina gode wa mai girma gwamna bisa wannan hangen nesa da ƙoƙari don ci gaban matan Zamfara. Ina kuma miƙa godiyata da kwamitin shirye-shirye da iyayena da 'yan uwa da abokai da suka halarci wannan taro domin taya mu murna. Allah ya saka musu da alheri. Muna addu'a cewa shekara ta uku ta gwamna za ta kasance mafi girma, mafi alheri, kuma mafi armashi ga al'ummar jihar Zamfara, insha Allahu. Yadda muka taru nan lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode, Allah ya albarkaci jihar Zamfara. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai gida na, kai hankuri, amma na fahimci yayata ta hi mu aiki. Dalilai na kamar haka: mu dai ba mu samun dama aiki mu yi wa da ya dace, mu yi wa da muka so. Ma'ana duk aikin da mai gidana ya yi shekara 2 wanda ya daidai da aikin shekara 8, shekara 4 na waɗancan, bai samu wannan dama ba sai da yayata ta shawarce shi, ta riƙa shi, kuma ta gura mai abin da ya kamata matsayinta na abu ke zaman shi. Shi sa na ce ta yi mu aiki don ya samu kwanciyar hankalin yin aikin. Allah saka miki da alheri. Kuma program ɗin yayata program ne na siyasa, program ne na wanda ya wahala a yi da shi. Duk da na san mai gidana idan za mu yi muna haɗa maza da mata ne. To amma tambayar da nake yi da zaki, na san daɗin siyasa, na sha wuyar siyasa. Shin da mata da maza wani alkawari zuwa jihar kuri'a? Ban jiya ba. To duk program ɗin da yayata ke yi zuwa yanzu, a dai kai ma mata kaya, a kai ma mata kaya, a ba su kaza, a ba su kaza. Waɗannan matan za su yi maza alkawali in lokaci ya yi. Ko banza su a uwayenmu, ko banza su a matanmu, ko banza su ayyannanmu, kuma su ke da ɗaya, kuma ɗiyan na jin maganarsu. A shirin kai ɗaya ba mu da matsala ga jihar kuri'a in Allah ya kai mu. Mata, Allah ya saka muku da alheri. Mama da ke da wannan tunani na waɗannan ayyuka, ki ci gaba kina taimaka mana 100%, kuma keke da jama'a muna godiya, Allah saka maki da alheri. Sai dai su kuma mata da suke samu wannan dama, to mu yi tsakani da Allah, mu tuna baya, lokacin baya da kuma matsayin mu inda muka samu kanmu ƙauyuka. Yawanci mata ba sana'a, yawanci mata sai sun jira har a kawo. Yau Allah ya kawo muna wadda ta san ciwon kanta, wadda ta fito gidan abun, ta san haka ake yi, tana unhwani da dukiyarta da dukiyar gwamnati, tana hulɗa da ku don ta tattakai da matsalolinku, ku zama kuma ku riƙe kanku. Na ji daɗin 'yan drama inda wani ɗauko ta kula, shi ne bai da kuma ya ɗau ƙaddara, ya ɗauko kulan mata ta yi soɓo da ɗan jinja da sauran abubuwa, kuma ya yarda da in ya sayar ta ɗan mai kuma a ci ciki. To ina laihi? Da wannan nake cewa mata ku riƙe amana, duk abin da yayan mu ta zo da shi ku riƙe shi, ku yi shi, shi an umfani gare ku, kuma za ku samu abin yi. Wallahi idan mace ta samu abin sana'a na 5,000 ta shekara guda, Allah ƙadar kuma mijin na da abin yi, 5,000 ɗin nan sai sun koma 200,000. Domin shi duk abin da ya samo shi ka ba da cefa ne, shi ka sayo abinci. Ita kuma tana nan suna son kai 7,000, 10,000, 15,000, haka yi ta 200,000. In ma tana shawarar da miji, sai ka tana faɗin ba ka da wani ɗan uwa mai iya tuƙin mota, mu sai mai mota.
Sai mijin ya yi mamaki, ina ki samu kuɗin mota? Ɗan abin ga da muke yi, mun sha ganin haka, abin na shiga, albarka na shiga, domin kuna ibada, kuna wannan kasuwanci. Mata, ku riƙe amana, kuma goyi godiya ga yayanmu, domin ba a taɓa matan gwamna ba wadda ke programs zuwa ga mata kamar ta. Allah ya saka miki da alheri, mun gode. Mai gidana, sai mu ƙara ɗaura aniya don mu cin muta ga irin aikin da take yi. Na san muna ba ta dama to, amma aikin nata na tahiya gaba kaɗan da namu, to sai mun kama ta yin Allah da mun gode ƙwarai.
Muktar Lugga, ni ne Chief of Staff na mai girma gwamna Dauda Lawal. A yau mun taru a dalilin gayyatar da uwar gida First Lady ta yi a cika wannan alkawali na ganin cewa an kai a taimako na gaugawa a kowane lungu da sako na cikin wannan jiha. Ina muku fata alheri a bisa wannan abu na alheri wanda ya same ku. Allah Ubangiji ya riƙe muku. Allah ya sa ya zamanto wannan shine matakin arziki da arzizuka a cikin gidajenku. Ita kuma wadda ta yi, Allah Ubangiji ta saka mata alheri. Allah Ubangiji ya kare mata buɗe, ya taimuna ta ci gaba da mana wannan abu linkin ba linkin. Watan koyaushe muka zo irin nan, ina iya tuna ranar da aka karɓi mulki a daidai nan, a daidai irin wannan lokaci. Mun gode ma Allah ga irin nasarorin da Allah ya muna. Yau gashi yau shekara 2. Shekara 2 wadda ta yi shekara 8 wadda ta wuce da. Shekara 2 wadda mai girma gwamna ya nuna lalle ya san Madawa aiki, kuma yana amfani da ita saboda jiharmu ta zama tsara a cikin tsarorin jihohi wanda ake ba da misali gare su. So saboda haka muna godiya gare ka, Your Excellency. A maganganun da shugaban siyasa ta koli Malam Mani ya yi, gaskiya ya motsa ni. Ina ta ƙoƙarin da riƙe kaina. Lokacin siyasa ya yi, ko mun ki ko mun so, Your Excellency. Saboda haka, don Allah don Annabi, a dinga haƙuri. Wata rana muna tausarta ne, wallahi zaburwa ta kai. Siyasa ga ta riga ta zama jikinmu, ba da ita ba mu iya taimaka muku. Ba zan yi taken PDP ba, amma dai power. In kwa saurara. Jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya kai gida kowa lafiya. Ya nuna muna an sake wannan taro a duka cikin local government na wannan jiha. Your Excellency, Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya ƙwarai da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Da zuciyata cike da farin ciki da godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nake maraba da zuwanku a wajen wannan muhimmin taro. Zan fara da miƙa godiyata ta musamman da jinjina ga His Excellency Gwamnan Jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, da kuma uwar gidansa Hajiya Huriya Dauda Lawal, uwar mata, uwar yara, uwar marayu, uwar marayu har da masu uwa da uba na jihar Zamfara, giwar Gamjin Gusau. Your Excellency ma, muna godiya ƙwarai da irin kulawa, jajircewa da karamci wajen tallafawa mata ta hanyoyi daban-daban a duk faɗin wannan jiha. Wannan shiri da aka kawo yau yana nuna yadda kike damuwa da irin halin da mata suke ciki da kuma yadda kike neman musu mafita ta gari. Tallafin da za a ba wa mata 1,018 na masu ƙananan sana'o'i ne kamar haka: Gala, masu gala, ƙuli-ƙuli, kunun aya da gero, soɓo, kayan miya, dankali da sauransu. Ba ƙaramin taimako ba ne. Wannan wata babbar hanya ce da za ta bai wa mata damar dogaro da kansu, su ciyar da 'ya'yayensu, su kula da lafiyarsu da iliminsu, da tallafa wa mazajensu, kuma su zamo ginshiƙi na ci gaban al'umma. Ma'aikatarmu ta mata da jin daɗi da walwalar al'umma Za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya ga wannan tsari. Insha Allahu za mu sa ido wajen ganin cewa tallafin ya kai ga wanda ya dace, kuma an yi amfani da shi yadda ya kamata. Ga ku kuma mata da za ku amfana da wannan tallafi, wannan wata dama ce ta musamman, ku yi amfani da ita wajen fara sabuwar rayuwa, ku zama abun koyi, ku tsaya da ƙafafuwanku, kuma ku zama mata masu tasiri a cikin al'umma. Ina sake maraba da ku, ina kuma godiya wa Her Excellency uwar gidan gwamnan jihar Zamfara bisa wannan kyakkyawan aiki. Allah ya saka da alkhairi, ya albarkaci wannan jiha da dukkan matayenta. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Mun samu sauyin rayuwa, mun samu canjin rayuwa, ci gaba ko'ina. Mata kun ansa, kun ansa hannun inuwa ilimi Hajiya Huriya. Ko da yaushe empowerment ana yi, ana bamu. Mu dibi yadda an ka haɗa mata, an ka aurar da su, zawarawa da 'yan mata waɗanda abun ya buwaya ya faskara. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne ga jiha. Mu dibi yadda kuma aka zo satin da ya wuce aka ba mata tallafi ɓangaren sha'anin gona. An ba da kifaye, an ba da kaji, an ba da awaki. Matan Zamfarawa, muna fatan za ku yi unhwani da waɗannan abubuwa yadda sun ka kamata. Yanzu kuma gashi nan duk kaya an zube, ga tattasai, ga tumatur, ga tarugu, ga gala, ga wake, ga komi. Ana son ku zama self-reliance, ku yi dogaro da ƙafafunku. Wannan nasara ba za ta samu ba ga mamanmu sai da tana da jajirtaccen mai gida kuma angonta wanda ya kamata goyon baya, tana kawo nan ci gaba. Kwanakin baya har da injimin ruwa, makarantun ne, makarantun ne, don an zo an raba. Ɓangaren ilimi tana yi, ɓangaren lahiya tana yi. Menene za mu yi mu nuna mun gode? To na farko mu yi addu'a, Allah ya kawo mana zaman lahiya cikin jihanmu. Na biyu kuma mu yi ma mai daraja gwamna da matan mai daraja gwamna fatan alhairi ciki da waje, cikin gidajensu da Najeriya da jihar Zamfara baki ɗaya. Sannan kuma in lokacin zaɓe ya yi, sai mu fito mu ƙara zaɓen Gamjin Gusau. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A hakikanin gaskiya yau rana ce ta farin ciki. Sannan abubuwan da kun ka amfana da su tun baya da an ka fara, matan mai daraja gwamna ta yi iya wayinta wurin ƙoƙarin samo muna abubuwa na musamman na ci gaban rayuwarmu. Kama hanyar noma, mata ba mu san cewa ana da wani abu da ake ɗauka daga federal gwamna a kawo mana mu amfana da shi manoma mata ba, wallahi sai zuwan mai daraja gwamna jihar Zamfara da jajircewan matar shi da iya aikinta take nemo wannan abubuwa ta kawo muna nan don ci gaban jiharmu, kuma mun amfana, muna godiya. Bayan haka tana da kula ƙwarai da gaske ɓangaren mu mata, babu abin da za mu ce sai godiya. An nemo muna hanyoyin cin abinci, a kawo muna kayan noma, a kawo muna abubuwan da za mu yi aikin noman, sannan a bi mu gida-gida a ba mu abinci. Ban taɓa ganin shugaba irin ta ba wallahi, wadda ba ta iya ba da kyauta sai hannun mai ita. Wadda ka jajircewa in tun da safe in za ta kai mangariba za ta yi iyakar ƙoƙarinta wurin ba talakawa haƙƙin da ta zo musu. Wannan abu abin alfahari ne. Wannan ya goge mana tarihin zalunci. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ku, ya ƙara ba ku kima da daraja, ya ba ku ƙwarin gwiwa wurin gudanar da wannan aiki.
Ayyuka sun cika mu jahanku. To nan ina ƙoƙari in kira 'yan uwana mata, don Allah, wadda duk ta amfana da wa'anga kayayyaki da za a bamu, don Allah, don girma Allah, mu san ciwon kanmu. Domin kowane lokaci in dai mutum ko uwarka da ta haihe ka za ta taimake ka, yau ta baka wani abu, ya kamata ka alkinta shi, ya zama tana alfahari da shi gaba in ta ga yayi umfani ta ƙara maka. Amma a hakikanin gaskiya, idan an baka yau an ka baka gobe babu ci gaba, to kuna kashe muna ƙasanmu, sannan kun zalunci kanku. To don haka nake neman don Allah ku taimaka ku san ciwon kanku. Abinda an ka ba mu, komi ƙarancin shi kuma komi yawan shi, ya danganta gare mu in mun riƙe. In mun riƙe, mun ɗauke shi da zuciya guda, to da izinin Allah za a yi alfahari da mu nan gaba. Mu dai mun san fatan mai daraja gwamna da mai ɗakin shi, yaya za a yi a kau da talauci, a kau da zaman banza, a kau da roƙo, kuma da izinin Ubangiji sai Allah ya gwada mana wannan. Don niyya tana cikin zuciya, shi kuma Allah yana amfani da zuciya. Mun roƙi Allah ya saka musu da mafificin alhairi. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Wassalam.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar uwa.
Hajiya Huriya garkuwa, ai inda rai babu damuwa. Ke First Lady ce ta Zamfara, mu jinjina wa farar.
Masu kallon mu, duka-duka iyakacin abin da ya sawwaƙa kenan. A madadin hukumar gidan talabijin ta tashar NTA Gusau da abokanan aiki da suka yi hidima wajen ganin an samu nasarar kawo muku shirin. Ni Murtala Balada na shirya na gabatar ke cewa mu haɗu a wani makon idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum.
Huriya Dauda Lawan Dare, rana kina haskake dare, ga First Lady ta Zamfara, giwar gida, uwar gida.